Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na zamantakewa. Shirin da ke magana akan zamantakewa da soyayya da tarbiyyar yara. Wadda ni Zinat Abubakar zan jagoranci shirin a yau. Ku dakace ni. Yau shirin namu zai yi magana ne akan batutuwa wanda idan saurayi ya yi wa budurwar shi to lallai za a samu matsala a zamantakewarsu. Ba ma saurayi ba, hatta ma'aurata, idan irin hakan yana shiga tsakani, to auren zai iya zamana an samu matsala. Zan yi magana ne akan cin amana. Cin amana yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo ƙarshen kowace irin alaƙa, ba ma iya soyayya ba, ko da aure ne. Misali, a ga matarka ta ga kana kula mutanen banza, ko in ce matan banza haka, ka ga dole za ta fara zargin ka, kuma ba a son aure da zargi. Idan kuma budurwa da saurayi ne, ta ga kai baka tsaya a kanta ba, kai kana biye ma mata kala kala, ka ga dole za ta fara jin son ka ya fita daga ranta. To ka ga irin waɗannan abubuwan ba a son su a cikin soyayya. So in ma kana yi, to ina baka shawaran da ka daina, dan idan soyayyar ku ta samu matsala akan irin wannan abun, to gaskiya bana tunanin akwai wanda zai iya shirya ku. To ta yiwu in ka kira ni in shirya ku to. Na biyu, akwai tsinka ta cikin mutane. Tsinka ta cikin mutane, tsinka mutum a cikin mutane gaskiya bai da daɗi. Ko da aboki ne ma ya tsinka ka a cikin mutane, ba za ka ji daɗi ba. To ina ga ka tsinka budurwarka a cikin mutane, ya za ta ji? Cikin ƙawayenta, misali ta maka wani abu, kawai ka ganta cikin ƙawayenta, ke kaza kaza, ka fara mata faɗa, irin haka babu daɗi. So idan ma kana yi, ƙwara ka daina tun yanzu in ba ka son soyayyar ku ta samu. Akwai rashin ɗaukanta da muhimmanci. Za ka ga wasu maza ba su ɗauki matansu da muhimmanci ba, ba ma kaɗai budurwa da saurayi ba, akwai ma'auratan da ba su ɗauki matansu da muhimmanci ba. Gani suke kamar in sun aure ta alfarma suka mata. Kuma alhalin babu auren da za a yi shi bisa alfarma, ana yin aure ne a bisa soyayya. So da Allah, idan ma kuna irin haka, ya kamata a daina. Idan ma saurayi da budurwa ne, kana ganin ai in na yi soyayya da ita alfarma na mata, to babu wannan zancen. Ƙara ku zauna tare a yi soyayya cikin jin daɗi, shawarar da zan ba ku kenan. Idan kuma kana son soyayyarka ta samu matsala, to ka iya yin haka. Amma kuma in ta rabu da kai, babu ruwana, kar ka ce ban gaya maka ba. Akwai rashin bata kulawa. Kulawa yana da muhimmanci sosai a kowace irin tafiya, ba ma kaɗai na soyayya ba. Ko da abokantaka ne, yana son ya zama akwai kulawa. Ko me kake a rayuwa yana son kulawa. Idan kana da budurwa baka bata kulawa, baka kiranta a waya, bare ma yanzu ga social media, a ce ko irin chatting ɗin nan ma baka mata, kaga za ta fara sa a ranta cewa baka son ta da gaske, tunda baka bata wani kulawa, baka mata komai na nuna cewa kana son ta da gaske. Za ka ga wasu ma suna soyayya da budurwa, in ta ce me yasa baka kira na, uzuri ya mun yawa, to ya kamata ita ma a sa ta a cikin uzurin, a dinga bata wani ɓangare na wani mintoci haka, a ce to wannan lokacin ki ne na musamman za a baki, a dinga baki kulawa, ana shagwaɓar da ita, tunda mata suna son a shagwaɓar da su ƙwarai da gaske. Wannan shawara nake baku. Nuna wata ta fi ta. Wannan ɗabi'an gaskiya ba ta da kyau. Akwai mutane da dama da na san su da irin wannan ɗabi'a. Ko ni aka ma haka, gaskiya ni kun ganni ina son a dinga nuna min cewa na fi kowa, yawwa. In kuka nuna ma budurwarku cewa Wata ta fi ta, kamar ka zo, "Ai wancan budurwar taki da na gani ta iya kwalliya, ta iya sa hijabi, ta iya kaza." Ko kuma mata ce, "Ai wacce ƙawar taki na je gidanta, ko kuma mun je gidan ƙawar, zan ce matar abokin matar, kai ga abincin da ta dafa mana yayi daɗi." Alhali ita ma ta dafa abincin, baka ce mata nata yayi daɗi ba, kana kawo na abokin matarka yayi daɗi. To a wannan lokacin za ta ji zafi. Kuma idan ya zamana halinka ne kullum abin da kake mata kenan, ka dinga nuna mata cewa wacce ta fi ta, gaskiya akwai matsala. Ƙwara ka fifita ta, ko da a ce ma bata iya ɗin ba, ka nuna mata ta iya. Ita da kanta ta san bata iya ba, amma kana nuna mata ta iya, to wannan abin da kake shi zai sa ta iya ɗin. Amma idan ka nuna mata bata iya ɗin ba, bata da wani amfani, da ita da babu duk ɗaya ne ka ɗauke ta, to zai hana ta ta iya, kuma zai kawo matsala a zamantakewar ku. So ina ba ku shawarar da gaskiya, idan kun ga wanda kuke tare da su, ta yi budurwa da saurayi ne ko mata da miji ne, ku ja su a jiki, ku nuna musu cewa sun iya, ko ba su iya ba, ku nuna musu cewa za ku iya, za ku iya yi za ku iya yi ɗin. So da wannan dai zan bar ku haka, in cika muku kunnuwa da surutu. Ba ban da abun faɗi ba, ina da abubuwan faɗi da dama, amma kawai zan bar ku da wannan. Ina nan ina sauraron ku in ji ra'ayoyinku game da maganganun nan nawa da na yi. A shiri na gaba zan karanto ra'ayoyinku da abubuwan da kuka faɗi. Idan kuna son wani shawarwari ko wani abu, za ku iya tuntuɓa na, in dai akan fannin soyayya ce, don na ƙware a kanta. Da wannan nake cewa sai mun haɗu da ku a wani mako. Ni Zinat Abubakar ina cewa ma'assalam.